Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Rasha ta sake wa Ukraine lugudan wuta a cikin dare. Wakilin BBC ya ce magajin garin Kiev, wato Vitali Klitschko, ya ce an kai wa gundumomi da dama na birnin hare-hare.
The mayor of Kiev, Vitali Klitschko, said the city was subjected to a massive attack across a number of districts.
Wakilin BBC ya ce magajin garin ya kuma ce harin ya shafi gidaje da kuma wata cibiyar kasuwanci da kuma wani asibiti. Ya kuma ce an kashe mutum huɗu sannan wasu 19 suka jikkata. A halin da ake ciki, hukumomi a yankin Lviv da ke yammacin ƙasar sun ce an lalata muhimman ababen more rayuwa a can, sai dai ba su fayyace ko menene ba. Shugaba Donald Trump ya ce zaɓi na hannun shugaban ƙasar China Xi Jinping akan abin da zai yi da Taiwan, wanda China ta ɗauka a matsayin yankinta da ya ɓalle. A wata hira da jaridar New York Times, an tambayi Mr. Trump ɗin akan ko ita ma China za ta ƙwace Taiwan bayan harin da Amurka ta kai Venezuela domin kama shugaba, wato Nicolas Maduro.
The U.S. leader said he told President Xi that he would be very unhappy.
Wakilin BBC ya ce shugaban na Amurka ya ce ya faɗa wa takwaransa na China cewa zai kasance cikin baƙin ciki idan China ta ƙwace tsibirin. Mr. Trump ya kuma shaidawa jaridar cewa baya tunanin shugaban na China zai ƙwace Taiwan yayin da yake riƙe da mulki a Amurka. Ana ci gaba da zanga-zanga a sassan ƙasar Amurka kan harbin da wani jami'in shige da fice na gwamnatin tarayya ya yi wa wata mata a ranar Larabar da ta gabata. Dubban mutane ne suka yi maci kan titunan Minneapolis kusa da wurin da aka harbe ba wato ba Amurkiya Renee Good, suna shewa domin nuna adawa da jami'an hukumar shige da fice ta ICE. Wasu daga cikin masu zanga-zanga sun yi gama da jami'an 'yan sanda waɗanda suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa su.
Seeing protests in New York City and in Philadelphia as well as.
Wakilin BBC ya ce mutane sun yi zanga-zanga a New York da Philadelphia, kuma shugabannin addinai sun riƙe hoton Ms. Good a Los Angeles. Kisan nata ya ƙara tsananta rarrabuwar kawuna a siyasar Amurka. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya shaida BBC cewa ya amanar cewa ƙasarsa na fuskantar barazanar harin soji daga Amurka bayan da Amurkan ta kai wa Venezuela hari tare kuma da kama shugaba Nicolas Maduro. Kalaman nasa na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da shugaba Trump ya ce kai wa Colombia farmakin soji abu ne da zai haifar da kyakkyawan sakamako. A baya dai shugabannin biyu sun ta musayar kalaman ɓatanci tsakaninsu. Sai dai sun yi magana a ranar Laraba da ta gabata inda suka shirya wani taro a fadar White House. Ma'aikatar tsaro ta ƙasar Siriya ta sanar da tsagaita buɗe wuta a wasu unguwanni uku a gari mafi girma a ƙasar, wato Aleppo, bayan kwanaki 3 da aka shafe ana gwabza ƙazaman fada da mayaƙan Kurdawa da ke samun goyon bayan Amurka. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar ta ce tana son ta tabbatar da tsaron lafiyar fararen hula da hana fada a wuraren da mutane ke zama. A kuma tsagaita buɗe wutar za ta ba 'yan bindiga sa'o'i 6 su fice da makamansu ba tare da an kai musu hari ba. Gwamnatin Siriya na zargin mayaƙan ƙungiyar Syrian Democratic Forces, wadda ke iko da yankuna da dama a arewa maso gabashin ƙasar, da karya yarjejeniyar da suka cimma a watan Afrilun bara kan wato haɗewa da gwamnatin ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen. Kuma kamar yadda aka ji wato a labaran duniyar, Rasha ta yi lugudan bama-bamai a Ukraine cikin dare, kuma an bayar da rahoton hare-hare a Kiev, babban birnin ƙasar, inda jami'ai suka ce aƙalla mutum huɗu aka kashe, aka jikkata wasu 19. An kuma kai hari a Lviv da ke yammacin Ukraine. Ga fasar rahoton Dani Ebahad.
Magajin garin Kyiv Vitali Klitschko ya ce birnin ya fuskanci munanan hare-hare a sassa da dama. Ya ce daga cikin wuraren da aka kai wa hari har da rukunin gidajen fararen hula da cibiyoyin kula da lafiyar al'umma. Ya ce hare-haren sun haifar da yankewar lantarki da ruwa a wasu yankunan Kyiv. A ɗaya ɓangaren kuma, hukumomi a yankin Lviv da ke yammacin Ukraine sun ce hare-haren sun lalata abubuwan more rayuwa da dama, amma ba tare da sun bayyana su ba. Rundunar sojin Ukraine ta ce an yi amfani ne da babban makami mai linzami da ke da ƙarfin gudun kilomita 30,000 cikin awa ɗaya. Wasu rahotanni da ba a tabbatar ba sun ce zai iya yiwuwa Rasha ta yi amfani ne da babban makaminta na Oreshnik.
A gaida Awal Janyo da fasar rahoton Jani Eberhard. To a Najeriya, ƙungiyar wato lauyoyi ta ƙasa wato NBA ta yi gargaɗi kan sake dawowar matsalar yi wa mutane fashi a motocin haya wato One Chance a birnin Abuja bayan da aka kashe wasu mutane biyu a baya-bayan nan. Ana da ci gaba da samun karuwar fargaba a zukatan al'ummar birnin tun bayan da aka ga gawar wata loya mai suna Princess Ochibo gefen titi a Kubwa da ke babban birnin ƙasar, kwanaki kaɗan bayan kashe wata ma'aikaciyar jinya ta irin wannan hanya a birnin. 'Yan sanda dai sun ce suna bincike kan al'amarin. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA Mazi Afam Osigwe San ya fitar a ranar Alhamis, ta ce lamarin ya jefa al'ummar Abuja cikin alhini da fargaba. Tana mai gargaɗin cewa matsalar rashin tsaro na sake ƙara tsananta a babban birnin ƙasar. A zantawar da na yi da wani fasinja mai suna Solomon Charles Kamba a kan titin Herbert Macaulay da ke Abuja, ya zayyana min yadda wata ma'aikaciyarsu ta tsallake rijiya da baya daga hannun 'yan One Chance.
Ta shiga One Chance, a karɓe mata wayoyinta da kuma laptop nata, sannan kuma da kuɗi 2,800,000. Suka tuɓe mata kaya, amma ba su yi mata raping ba.
Kamar kai kana hawa irin wannan motocin, kuma ya kake kare kanka?
Yanzu ma ina so an hawa, ban ma san wanda zan hawa motansa ba. Wannan da yana tsaye a bakin titi kuma ofis namu da na san fuskan shi. In ba haka ban barin ma shiga ba.
Ita ma ƙungiyar masu rubuce-rubuce kan kare haƙƙin ɗan adam HURIWA ta ce mutuwar mutanen biyu alama ce ta ƙara taɓarɓarewar tsaro a Abuja. Yayin da ƙungiyar malaman jinya ta Elegant Nurses ta bayyana kisan ma'aikaciyar jinyar a matsayin babban rashi. Kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin ƙasar SP Josephine Adeh ta ce ba a sanar da rundunar faruwar lamarin a kan lokaci ba, amma suna kan bincike.
Ba wanda ya zo ya yi giya ma 'yan sanda wai gashi gashi abin da ya faru. Sanda sun rubuta petition ma commissioner of police shine muka tabbatar cewa to wani abu haka ya faru. To amma ba za mu iya ce wai ko wancan ne ko gashi abin da ya faru ba, sai mun yi bincike. To shi commissioner din ya sa deputy commissioner of police wanda yake in charge na bincike ya yi bincike sosai ya gane mene ya faru da wannan nurse ɗin da wancan kuma da aka samu gawanta a Kubwa. Ba zan iya ba da ƙarin bayani akan wannan incident guda biyun nan ba sai sun gama bincike, sai su ba mu ainihin me ya faru kafin nan mu iya ba da ƙarin bayani a kai.
SP Ade ta kuma shawarci jama'a, musamman mata masu amfani da motocin sufuri, da su kasance cikin taka tsantsan domin kaucewa fadawa hannun 'yan One Chance.
In ka duba harkokin 'yan wancan nan, mostly mata ne suke targeting. In sun je park sai kaga sun tsaya su kadai suna danne-dannen waya. Ba su wa paying attention to irin motan da za su shiga ko su waye ne a cikin mota. In za ka shiga mota ma dole ka duba irin jama'an da suke cikin motan. Most at times ba su wa zuwa su ɗauki mutane a inda jama'a suke.
Abuja babban birnin ƙasar dai ya daɗe yana fama da matsalar 'yan One Chance, inda a ranar 12 ga watan Oktoba na shekarar da ta gabata, rundunar 'yan sanda ta ce ta kama mutum huɗu da ake zargi da yunkurin fashi a cikin wata mota ta One Chance tare da ceto mutum biyu. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a jihar Jigawa, wata kotun majistare ta ba da umarnin kama wani ma'aikacin hukumar farin kaya ta DSS bisa zargin sace wata yarinya da yin lalata da ita har ta haihu bayan canza mata addini. Lauyan iyayen yarinyar sun ce sun sha neman 'yar tasu sun gaji tsawon shekaru 2 kafin wanda ake zargi ya kira ya shaida musu cewa yana tare da ita. Sai dai wata majiya a ofishin DSS ta ce babu bayanin cewa wanda ake zargi ya taɓa aiki a Jigawa. Daga Kano ga rahoton Zahraddeen Lawal.
Mahaifin yarinyar Abdulhadi Ibrahim da lauyoyinsa sun garzaya kotun magistrate da ke garin Hadeja a jihar Jigawa mai lamba 1 ne bayan sun zargi wani mutum da suka ce ma'aikacin DSS ne da yin garkuwa da matashiyar wadda a yanzu muka sake sunanta. Sun yi ikirarin cewa jami'in tsaron ya kira mahaifin ya ce ya je Abuja don a ɗaura musu aure a cikin watan nan. Takardar kotun da BBC ta samu ta hannun lauyan mahaifin ta nuna cewa shekara 2 kenan rabon matashiyar wadda ta ɓata tana 'yar shekara 16 da gidansu. Barista Kabiru Adamu shine lauyan masu ƙara, ya shaida min cewa kotu Ta ba da umarnin a kamo wanda ake zargin ya gurfana a kotu.
Yanzu haka kotu ta ba da umarni a je a kamo shi wannan jami'i daga duk inda yake a ɓoye, kuma a zo a gabatar da shi, a gudanar da bincike mai zurfi don tabbatar da waɗannan laifuffuka da muke zargi ya aikata. Fyaɗe da ita da kuma sanadiyar rashin mahaifiyarta da kuma ajiye ta da kuma canza mata addini ba tare da sanin iyayenta ba.
Barista, kamar akwai takardun haihuwa da ke nuna cewa ga shekarun ita haihuwarta, domin kana cewa shekara 16.
Komai mahaifinta yana da shi duk, kuma ya gabatar mana, muna da duk wannan tsare-tsare da abubuwan da yake buƙata.
To ko ina hujjojin cewa wanda ake zargin ya saci ita wannan matashiya 'yar Abdulhadi Ibrahim kuma ta haihu a hannunsa bayan ya mayar da ita Kirista? Ga Barista Kabir.
Kamar yadda shi mahaifin yarinya mana bayani, ya ce yarsa dai yarinya ce karama yar shekara 15 zuwa 16, bata ma cika 16 ba lokacin da ta bata, kuma yar secondary school ce a GSS famfo 10, makarantar mata ta famfo 10, tana SS1. Don haka kuma ba ta talla, ba ta yawo, kullum suna gida. Wannan tambayoyin da muke da su kenan, ba su da wata alaka kamar yadda uban ya faɗa, amma bincike ne kaɗai zai tabbatar da haka.
Ba ji martani daga bakin wanda ake zargin ba kawo yanzu. Na yi ƙoƙarin tuntuɓar hukumar tsaron farin kaya ta DSS a Jigawa, sai dai haƙata bata cimma ruwa ba. Amma dai wata majiya a hukumar ta tabbatar min da cewa shugabancin DSS a Abuja ya ƙaddamar da bincike akan wannan batu. Don haka na sake tambayar Barista Kabir Adamu ko sun samu ganin matashiyar bayan sun ji labarin cewa tana hannun wannan jami'in tsaro?
Ba mahaifin ne ya ganta ba, akwai ɗan uwansa Badamasi. Cikin ikon Allah, bayan sun yi waya da ita, da bayan sun waya da shi wanda ake kara a kansa, ya kira shi ya ce kaza kaza, ya ce haɗa ni da ita na ci. Da ya haɗa shi da ita, ya ji murya ta, ya tabbatar ita ce, sai ya ce to yanzu kana Abuja? Ce baya Abuja, amma yana da ɗan uwa a Abuja. Sai ya tura ɗan uwansa Badamasi Ibrahim, ya je shi har Karmajiji DSS Estate, aka buɗe shi. Yana zuwa, yarinya tana gano shi ta taho da gudu gurin kawunta, wan mahaifinta, ta rungume shi tana kuka. Wannan ya tabbatar da cewa yarinya tana nan da ranta, kuma ita ɗin ce.
Amma me ta shaida masa shi kawun? Ta yi masa bayani haka? Me ta ce kuma?
Abin da shi kawun yaro ya sanarwa mahaifinta, kuma wanda mahaifinta ya sanar mana kai tsaye, shine da ya je ya ganta ya tabbatar ita ce, sai kira shi. Amma daga nan sai aka ce, ta ce to a bashi ita ya tafi da ita gida. Shi kawun kenan ya ce a bani ita da ɗan da ta haifa, a bani su mu tafi. Sai suka ce daga nan sai suka sa masa iyaka, to koma iya abin da aka turo ka kai kenan ka ganta, dan haka ka fita. Suka kore shi daga nan, ya dawo ma ya ƙara ganin ta ba ƙara bashi wannan damar ba.
Masu ƙara dai sun nemi a bi musu kadi kan zargin su na an sace musu ya.
Da masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau na yau Juma'a, inda wato masu sauraro sai ka biyo ma cikin labaran namu na gaba domin ka ji abin da muke tare da shi akan abubuwan da ke faruwa tun daga ƙasashen Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da wato ƙasar Asiya, har da wato ƙasashen Afirka, Amurka da kuma wato Rasha da kuma Ukraine da sauran ƙasashe. Amma kada ka manta, idan ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumɗumin su.